Me yasa kuka sace mu? Kun san ni wace ce? To ni na matar gunta ce.
Yaya!
Yarinya, ni ko sanin iyayenki ma ban yi ba, amma kina ta wani kira na yaya yaya. Kada ki dami yarinya, kina ji ba? Ke ma idan mijina ya zo zai cece ki.
Na gode yaya.
Alo.
Mai gida.
Waye?
Waye kace? To ni ce nan matarka Basundara.
Ina ji.
Wani ne nan ya kwamushe mu har da ɗanmu ma ya haɗa.
Kwamushewa. Basundara, kada ki damu, zan turo dan uwana ya cece ku. Kada ku damu, kin ji?
Ya haka, ka ce ni ce rayuwarka. Kuma ni ce ma ruhinka. Me ya faru da haka? Da ni baka nuna damuwarka a kaina ba. Shin kenan ni bana da kima?
Amulu? Ke ma da aka kwamushe?
Amrita? Kenan wato ita ce wannan Amrita, wallahi za ka sani.
Yaya!
Idan kika kuma kira na da wata yaya, wallahi sai na ɗaya miki fatar jikinki.
Mama, ashe Amlu ɗin ba ƙaramin yarinya ba ce.
Yaya! A ƙanina. Wai waye ne kai? Ya aka yi baka so ka gani ne? Gaya min, me kake so?
Daga inda kake tazarar rabin kilomita ne zuwa mararrabar Kairat Abada. Da ka je wajen ka shiga dama. Za ka miƙe kai ta tafiya, sannan sai ka zo ka shiga hagu zuwa tashar jirgin ƙasa. Za ka ga wani babban shago mai suna Anita Shop. A nan nake so za ka saya min ruwan sha na gora. Ka tabbatar da sanyi sosai.
Me yasa za ka yi kwamushe da a baka ruwan roba?
Tare da shi, ka taho min da yara mata hudun da ka kwamushe. Ka hau jirgin ƙasa mai zuwa Williams. Zan gaya ma inda za ka sauka.
Muna sauka za mu yi gunduwa-gunduwa da shi.